عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 23 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Muna littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na bakwai, Kitabul Hajji, littafi na aikin haji. Za mu tashi babi da malamin ya kulla mana, shine ad-dabit al-khamis, wajibatul hajji, wajibai na aikin haji. Yace sab'atun, guda bakwai ne. Zai zo bayan ya gama wannan babi ya ƙara kulla ma wani babi da in an ce wajibi, na sha gaya muku, idan mutum ya bar wajibi a aikin haji to shine zai ba da jini. Idan mutum ya bar rukuni a aikin haji, aikin haji ya lalace. Ƙwaya ɗaya ɗin nan da guda hudun nan, ka bar ɗaya, aikin haji ya lalace. Shi ko daga cikin guda bakwan nan, ƙwaya ɗaya idan baka yi ba za ka ba da jini. An gane? Idan mutum ya bar sunnoni a aikin haji, aikin hajinsa garau, ba wani abu da zai bayar dan ya ɗora aikin hajinsa. An kiyaye da kyau ko? Sai dai kawai shi zai wa kansa asarar lada. An kiyaye, amma aikin hajinsa garau ya yi. A kiyaye da wajiban nan. Duk inda ka an ce wajibatu, da bambancin su tsakaninsu da rukuni a aikin haji. Bayan fa hadayar da zaka yanka in ka yi aikin haji tamattu, kaga yanka hadaya wajiba ne. To shi kuma nan ana ce mara ainihin wato alfidiya, haka ake cewa. Shine abin da zaka bayar dan ka dora aikin hajin ka ya zama garau, in ba haka ba sai ya zama yana walagigi. Su ne ga su guda bakwai malam ya ce. Na farko, al-ihramu min al-miqati, ƙulla niyyar aikin haji ko umara daga miƙati. An gane? Idan daga nan ka tafi aka ce za ku sauka a Jidda, to na sha baka shawara ka kulla niyyar ka a jirgi kafin a tsallake miƙati, domin miƙatin mu yana ruwa tunda ta Sudan muke bi. Ina fatan an gane. Ana haurawa shi ainihin wato Juhfa, ruwa ya mamaye shi, yanzu yana cikin teku. An gane? In ko da man ka tabbatar Madina za ka yi, ka baka da matsala. Idan za a taho za a yi wanka, in kai wankanka daga gida ba laifi ba ne. Ka sanya haraminka daga gida ba laifi ba ne, dan Annabi daga gida ya sa haraminsa. Niyya ce ake nufi sai an zo miƙati. An kiyaye da kyau ko? Niyya ce shine ma'anar al-ihramu. Ma ma'ana al-ihramu? Niyyatul ihrami ana ɗaukar ta ne min al-miqati. To sai mutum ya tsallake miƙati sannan ya kulla niyya, to shine sai ya ba da jini. Ina fatan an gane ko? Ko kuma ya kulla niyya kafin ya je miƙati, kaga ya dan fi sauƙi sauƙi ma, amma dai sai ya ba da me? Sai ya ba da ainihin wato jini. Illa kamar yadda suka ce in ka kulla kafin ka je da dan sauƙi sauƙi, kamar yadda ya zo a cikin littattafan Malikiya, a cikin Askari, sharhin Askari, ina jin na wani mutum, waye sunansa kuwa, ya yi wannan maganar, ya ce gwanda ka kulla niyya kafin ka tsallake da ka tsallake ka kulla niyya. Ina fata an gane. Shine a nan aka samu damar fatawar in mun kulla niyya kafin mu je miƙatinmu da muke jirgi. Duk malamai suka ba da wannan fatawar. Kaga ai mun kulla niyya kafin dai mu tsallake, sabanin sai ka tsallake ka je Jidda, har a ciki sai da ya bayani in mutum ya je Jidda ya ce zai kulla niyya ba, sai ya ba da diya, sai ya ba da fidiya. Don haka a rinka kulawa mu 'yan Najeriya, wannan fatawa ta malamai da suka bayar cewa a rinka kulla niyya kafin a haure, gaskiya tafi, don ka kuɓuta daga me? Daga wannan saɓani na sai ka ba da fidiya. Don Allah ana ganewa da duk inda ka san an yi awa 3, an gane, awa 3 da rabi, yaura rabin awa, ka ji ka akan ruwa, za ka ji jirgin ma ya canza yana dum kawai mala, to an kusa tsallakewa. To daga nan sai ka kulla ne ka kawai, ya fi ma sauƙi. Idan an zo miƙati, an na sha faɗi, idan mota ta tashi kenan an ɗaga ta, ana ɗagawa sai ka ƙulla niyyar umararka ko haramin ka ko aikin hajjinka. Wannan niyyar, ina fata an gane, shi ake cewa al-ihramu min al-miqati. Malam, wajibi ne. Idan mutum bai bayar ba, idan mutum bai ba, to sai ya yi me? Sai ya ba da fidiya, ma'ana an ka shige. Al-wuqufu bi Arafata, wajibi na biyu, tsayuwa a filin Arfa ilal gurubi, haƙi zuwa faduwar rana. Idan ka bar wajen kafin rana ta faɗi, sai ka ba da fidiya. Ko wanda sun sha zabgo mana waya waya, an ba su fatawa su gaggawa kafin rana ta faɗi su danna su tafi Mina. Sun me garajen ka je ka asara kuɗin ka, me na garaje mala? Ina fata an gane. Idan ka je Mina asuba ta kusa, laifi kai saboda cunkoso.
Ai ba laifi kai ba, ai ba sakaci kai ba. Me na gaggawa? Sai ka magariba ta faɗi, magariba tana faɗuwa to ba a yin sallah a wajen, sai a tafi mai Muzdalifa. A Muzdalifa za a je a yi sallar magariba da isha'i. Idan kun ga dare zai tsala, sai ku tsaya a hanya ku yi magariba ku da isha'i ku, sai ku danna. Ina fata an gane ba. Yanzu an samu ci gaba da motoci masu kyau, da wahala ma kaga an kai wani irin dare din ba ku kai wajen ba. Da Allah ana ganewa. To tsayuwan nan a kula, an gane shi tsayuwa a filin Arafa rukuni ne. An gane, idan ka makara ne, idan ka makara ne sai da daddare ka zo, to duk an haɗu. Shi ma hadisi ya tabbata, an samu rusa da annabi yayi wa bayan Allah, ya ce ya Rasulullahi, na zo a makare sai da daddare na zo filin Arfa. Ya ce in ka tsaya, in dai kafin alfajir ne ka ɗan tsaya, ko da da awa ɗaya ne, rabin awa, ba matsala, ya ka danna ka tafi. Amma ba a makare ka je ba, daman da hantsi da sassafe ake tafiya filin Arfa. Kun je filin Arfa kuma ka bar filin Arfa kafin magariba ta faɗi ba kana ba ne. Idan ka yaka ka ba da fidiya. Kuna gane karatun? Shine alwuqufu bi Arafata, tsayuwa a filin Arfa rukuni ne, amma tsayuwa har magariba ta yi, rana ta faɗi, shi kuma wajibi ne. An gane bambanci ai ko? Tsayuwa a filin Arfa rukuni ne, dan in baka je kayi ba gaba ɗaya, ina fata an gane, baka da aikin haji. Amma sai ka tsaya rabin awa, awa ɗaya, awa biyu, sai ka danna kafin rana ta faɗi, to kuma aikin hajjin ka yayi. Ina fata an gane, sai dai jabarahu bidamin, sai ka ba da jini. Kuna gane bambanci ko ba haka ba ne ko? Sai ka tsaya a wajen nan har sai rana ta faɗi. Malam, me ka je yi? A kula da wannan ƙwarai da gaske. An gane, da dama sukan yi ƙoƙarin garaje, gaggawa, bibi bibi, su je su yi aikin hajjin lokacin abin da ya kamata a yi bai ba, ka je ka yi shi. Ina fata an gane, hatta dawafin ifada ne je su zabga su yi shi a tsakar dare. Akwai masu yi tsakar dare ma fa, har sun je sun yi me, sun je filin Muzdalifa, sun gama, sun danna, sun tafi sun yi jifa tun kafin safiya fa ta yi. A danna a tafi aje a yi me, wani irin garaje ne. A danna aje a yi me, aje a yi dawa duk a daren. Kaga ai annabi bai haka ba, kuma ba inda malamai suka ce yayi in kai haka. Allah ya tsare. Ina ba da ka ba a hankula a hankula, ka je a makara ya fi a ce ka je da gaggawa, ka je ka bata aikin hajjinka. Na uku, almubitu bi Muzdalifata, kwana a Muzdalifa. Shine daga filin Arfa din ana dannawa sai Muzdalifa. Ana ce mata Muzdalifa ne ai ma'ana matattara, daga zalafa ne, izdalafa, an gane, matattara, tattaruwa ake a wajen. Kowa ya duk gatan kamalan, duk ikon ga ya kaje wajen ka rashi ka kwana, ko yaya dai ka kwana zuwa asuba. Idan da mata kuke tafe shine aka ce ba matsala, kafin asubahi ka iya barin wajen idan da mata kuke. Amma ba mata malam, ba wani kai kanka, kai kanka. Akwai inda za ga akwai matarka da 'ya'yanka da babarka da shauransu, ka ba su, ai kai ne wakilinsu. To wannan an so don kun bar wajen ƙarfe 3 na dare ba laifi. Ina fata an gane, kafin asuba ma ta yi duk ba laifi. Annabi ya gaya wa danginsa da iyalinsa da ƙananan yara da mata, ya ce ku yi gaba. Gaban nan za su tafi ne, suna tafiya suna tafiya suna zuwa wajen ainihin jifa, rana ta yi. Kaga nuna mana ba a jifa kafin rana ta yi, kafin safiya ta yi ba a yi, amma akwai masu yi yanzu. Amma da ya ce ku yi gaba, tafiya sai zamo kafin haɗama, ya ce hashiyata haɗamatin nasi, kada cunkoson mutane su zo su dandanne su. Kaga sun yi gaba suna ta tafiya da yake da ɗan nisa wajen, kafin su je safiya ta yi, su za su fara yin jifa ko kuma sai safiya ta yi takon. Ina fata an gane, sai an yi sallah asubahi a wajen. Ana gama sallah asubahi to kafin gari ya washe irin sha yayi sha ɗin nan kamar yanzu, to sai a tafi. Ga kafin ku je su sun je su ko ƙananan yara raunana, kai ma an rauna ne namijin ya halatta ka tafi. An gane da kyau ko? Ka bi cikin waɗannan maza matan duk ku tafi, rarrauna ne ka yafi aje a dandanne ka. An kiyaye da kyau ko? Kuna zuwa kuna gamawa haka sannan kun tafi, waɗannan su je. Shine hikimar da annabi ya ce da Saudatu matarsa Sauda da shauran mata da ƙananan yaran bani Hashim, ya ce duk ku yi gaba. To har yau har gobe ma hukuncin yana nan. Inda mata kuka tafi da ƙananan yara, kar ka ce kai ka karbawa ne ba matsala, ka ƙyale su. An gane, su su tafi a dallahe da jagora, sai ku tafi haɗa kai din ba matsala. Amma in ba haka ba sai an kwana a Muzdalifa lailatan nahar, kaji ba daren sallah. Ba shine daren da za a wayi gari sallah babba ba, to sai a kwana a Mina. Daman duk ana sayan tabarmi ana tafiya da su, kowa ka sayan baka ban kaje ba wanda zai baka. Ana gani a hanya a siya wacce ake dan nannaɗe ta ɗin nan, kana zo a sai ka baza, an gane, ka daure ka kwanta ko ba kai bacci ba. Ba a wata ibada a wannan daren, ko kiyamul laila an ce ba ji annabi yayi ba. Kwanta za ka yi kai bacci, saboda ibadar da za ka tashi da safe tana da wahala. In akwai bacci a kanka da ciwon kai a kanka ba za ka iya ba, kana tafiya ya gaba ka kwanta ka miƙe ka yi shiru kawai.
Ka samu nutsuwa ko ba kai baccin ba, balantana ma baccin ba ma ke zo tunda an gaji. Ina fata an gane. Eh, to ai shine ne ma ba kyau da shirar da ibadar duk ba kyau. Kaga ka damu mutane a wajen, ka wayi gari ba kai bacci ba. Ibadar da za a yi ta safa tana da muhimmanci, ana buƙatar ka kwanta ka nutsu. Dan annabi kwantawa yayi bacci. Ina fata an gane, ba inda aka ce ya kiyamul laili ko yayi zikiri. To bai halatta wajen bai gare sun je suna ta zikiri, wasu zauna kamar yadda malam ya faɗa suna ta hira. An gane, kai su hana ka ma ibadar, kai su hana ka kwanciya kai baccin. An gane, wannan zalunci ne, ba kana ba ne. Ana son kowa ya kwanta kai shiru ko da ba kai bacci ba. In Allah ya ba da baccin zai zo, zaka miƙe ka huta, saboda safe malam akwai aiki jawur a kanka. An gane, kuma ba kana ba ne ba ce ai wata ibada ba ko zikiri ba inda aka ce annabi yayi, kai ma ba ce kai ba, ku kwanta ku huta a wajen. Shine almubitu.
Malam, tambaya ta shine ana lulluɓa amma kwanta?
Ana lulluɓa amma ban da kai, sai dai in sanyi yayi sanyi. Akwai hadisin da Albani ya fitar a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, ana iya sanyi, sanyin Saudiya ya linka namu, to ka iya lulluɓe kanka. Amma ko kwanciyar a hanan ba a lulluɓa. Wannan tambayar tana da kyau, irin ka lulluɓe kanka, a'a za ka lulluɓe jikinka gaba ɗaya amma ban da kanka, kamar yadda mai harami ba ya lulluɓe kai. Ina fata an gane, an banda mata. To idan sanyi yayi sanyi zai iya yiwuwa lokacin da ka je aikin hajji ana sanyi. Akwai an ce annabi ya rufe kansa, sanyin ake a wajen, dan an faɗa hadisi na nan na gan shi, sai ka iya rufe, amma ba wannan dalilin ba a yi. Almabitu kwana bi Muzdalifata, Muzdalifa. An gane, suna nan suna sa mama iyaka, da ka shigo za a ce ma ga bidayatul Muzdalifa. Ina fata an gane, sanda ka taho daga filin Arfa kuma an ce nihayatul Muzdalifa, to daga nan ko zaka fada Mina. Daga nan za ga an ce bidayatu Mina, dan duk gurin fili ne tsakanin su duk gaba ɗaya haɗe suke. Kana tawa daga filin Arfa sai filin Muzdalifa sai filin Mina. An gane. To alhamdulillah malam duk suna rubutawa daga inda ka shiga Muzdalifa, in ya so in ka so daga nan ma zaka kwanta baka da matsala. Sai dai wanda suka saba zuwa suna gaya mana kuma dabara ce, kar ka kwanta a tsakiya ko a farkon Muzdalifa, tafi can ƙarshen Muzdalifa kusa da Minan kenan, saboda in an tashi kuna yan gaba gaba da za ku yi gaba. Wannan ma dai hikima ce da ake ta faɗi. Ina fata an gane. In ka rasa ko ina kwanta, amma dai ita tafiya din ga fili nan kana za ka gani an rubuta, ka yi ta tafiya sai ka zo dab da inda za ga an ce hazihi bidayatu Mina, kaga nan ta kare kenan Muzdalifa. To kar ka yadda ka shiga dan duk sun ja layi, ka gane, kar ka yadda ka fada can ka kwana a can Mina. A nan dai sai ka samu, wato sun ce hikima, ana tashin tafiya ya kana gaba gaba ko ka rage wata tafiyar, ba ku ce tun a farko ba ko a tsakiya, ku tafi can ƙarshe ku yi zaman ku. Sai ana tashin tafiya, safiya tana yi, ana yin sallah da asubahi, kaga kuna da dama da za ku garza ya ku riga kowa zuwa. Ina fata an gane. To shine ma'ana, amma lalle wannan kwanan shi ma wajibi ne mala. Ina fata an gane.
Haka suke cewa ka je gada.
To kaji ba shine gada, kamar boda ake nufi. An ce ka je gada, ka ga boda ne wajen. An gane da kyau ko akwai ba maki gada ce ma ta mota. Eh, ta mota a wajen ba. To za ga jiki sun sa katan ƙarfe, duk suna rubutawa bidayata kaza, bidayata kaza, duk inda aka je sai an nuna maka. Almabitu bi Minan, sai kwana a Mina. Shi kuma layaliyar tashariqi, kwanakin tashariqi shine kwanakin jifa. Ba ka tafi maka ce za a kwana ba. Idan an je an yi jifan nan ranar sallah, ina fata an gane, da an yi jifa ranar sallah za a jefi ta ƙarshe ne, ana gama ya ka danna ka tafi maka, ka je ka dawafin ya fada. Ina fata an gane ko, kai yanka duk a ranar sallah, kai aski a ranar sallah. Ina fata an gane ko. To waɗannan abubuwa guda huɗu ka gama da su, in Allah ya baka iko ka yi, sai ka dawo duk inda ka je maka. An so kar ka yadda kai azhar a can ma, dan annabi bai ba. To amma yanzu zai iya yiwa kai din, kar ka damu, ba matsala ba ne. Ka san zamanin annabi ba jama'a, kuma shi ake kallo, ko ba haka ba ne, ko ake bi yake abin da ake yi. Kai ma sai malamai suka ce sunna ne, an so kana gamawa inda hali koma Amina zaka yi azhar, dan annabi Amina ya azhar. Amma yanzu ba zai yi ba, wataƙila sai la'asar ma a can za ta riske ka a Maka, duk ba matsala. Amma kar ka yadda rana ta faɗi kana Maka, kuskure ne. Kai dawo ka a ranar ka dawo, amma in ba hali har daren saboda cinkoso duk ba laifi kai ba. Ko rinka lura, akwai sakaci daga gare ni, akwai kuma inda ba sakaci ba ne, cinkoso ne, jama'a ne. Na gama da damar da zan je in shiga mota in koma Mina, amma sai na koma ainihin otal ɗina, ne wanka, na kwanta, ne bacci, na rashe, ko na shiga maka zirga-zirga, kaga wannan laifi ne. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Amma ka gama kai komai, kuka dawo, kuka bi mota kuna tafiya, amma sai daidai kuka zo, ba laifi kuka yi ba, kuna kan hanya. Dan Allah ana ganewa. Amma na gama kawai sai na je ne kwanciya ta.
Ina ba ta an gane, kamar mu sai da muka kwanta din gaskiya. To amma ai ba laifi muka yi azhar muka tashi sannan muka danna muka tafi Mina. Kafin la'asar kuma mun je Mina. To kaga ai ba laifi wannan muka yi ba. Tunda ƙarfe 6 ƙarfe 7 mun gama aikin haji. Mun gama dawafin ifada. Muka koma muka yi wanka muka ci abinci muka miƙe muka yi bacci, azhar tana yi muka danna muka tafi Mina. To kaga wannan ba matsala ba ne. Dan Allah ana ganewa? Eh, dole ka dan kwanta ka huta din ba laifi ba ne, amma ka je ka rashe ka ce ni sai dare zan tafi kaza ka tafi dan saboda kuskure ne. To in ka koma Minan nan, dan Allah jama'a ana ganewa? To fa a nan zaka kwana 1 ga wata, a nan zaka kwana 2 ga wata, a nan zaka ƙara kwana 3 ga wata in kana son ka yi ainihin ta'khiri yadda annabi, dan annabi ki kwana 3 yayi. Amma in kai ta'ajili ba matsala, ka kwana 1 ga wata, ka kwana 2 ga wata, a ranar in kai jifa ya ce ka gama kai tawowarka, ba za ka ƙarasa 3 ga wata ba, ba laifi, aikin hajjin ka yayi. Wa man ta'ajjala fi yawmaini, Allah ya ce fala ithma alaihi, wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi, amma liman ittaqa. Kar ka koma can din kuma ka rashe. Ashe me hikima ka na kaiwa kwana 3? Duk mutane a kwana 2 suke guduwa. Na gani mafi yawa da an gudu. To in kuka rashe kuka kai ukun sai ka ga ana fasadi ana banna. Kisa Allah ya ce liman ittaqa. An gane ku, ai ta shirye da yan mata yanzu duk yan matan garin ku duk iskanci da banna a Najeriya duk bata isa ba, sai ka tafi har filin Mina mala ka je ka ringa zama da mata ku ringa shira, an ce wai haɓɓan na ma suke yi, wa iyazu billahi. Sai yasa yanzu sukan sa ido, alhamdulillah, da zarar an tafi raman za zuwa ɗaya tantin ko a zuwa a shiga akwai askarawa da menene da kulawa, wannan yana da kyau saboda irin waɗannan mabannatan da su da mun ba aikin hajji suka je ba, to ila banna suka je. Na fatan an kiyaye da kyau ko. To sai sa Allah ya ce liman ittaqa, babu laifi, kuma annabi haka yayi kwana 3, me na garaje kai? An gane, kai zaman ka kai ma mana, wanda rana ta uku za ga garin ma yayi shara-shara, Minar ta yi shara-shara, wajen jifan ma zai shara-shara. Na fatan an gane. Kwanan nan sai ka ƙi kwana sai inda dalili. Idan kana da majiyaci a Maka ba matsala. Idan kai wani ma'aikaci ne da kake kula, kamar a ce likitoci, an gane, ko kuma irin malamai masu wa'azi ma da ake ɗiba, duk ba matsala idan kun je kun kwana a Maka ɗin, sannan da safe ka dawo ka jifa, ka ƙara komawa saboda wani aiki da kuke yi na likitanci, an gane, ko kula, ko ɗan sintiri, ko ɗan menene dai, inda wannan akwai uzuri. An gane ko, kamar yadda annabi ya bawa Abbas ammansa, ya ce ammansa Abbas ya ce ya Rasulullah, ni fa na daga cikin masu shayar da alhazai ruwa zanzan. Ka san da ɗebo ake a rijiya, yanzu ne da an babu wannan, ɗebo ake a rijiya ana kwararawa a tanti ƙato, an gane, suna shato. A da fa akwai waɗanda masu wannan hidimar, dangin annabi ne, gidan annabi ne masu yi, ba a yadda kuma wani ya ba. An gane, annabi sai isa aka ce ma, ya ce ba nan dan ja, aka ce bai ja ruwan nan ba, saboda in ya ja kowa sai ya ce sai ya ƙwace wa Abbas, shi ma ya karɓa ya ɗabbaka sunna wajen ja ya zuba a cikin wannan abun. Aka ce annabi sai ya ki, saboda yana yi sai an ce mu ma bari Abbas ba mu mu ja mu ma mu dan kwarara, to kowa ya je sai ya ce zai yi, sai ya kyala Abbas ya ce ku je ku yi. Abbas yana daga cikin masu ɗiba su rinka kwararawa, da ya nemi uzurin annabi ya ce je kaɗin ka rinka, in ya so da safe ka zo ka jefa ya ƙara komawa ka ci gaba da wannan hidimar. Da ita malamai sun fitar da abubuwa da dama na irin waɗannan in kana da wannan uzurin, amma baka da wannan uzurin kar ka yadda ka kwana maka. In ka kwana maka ya ka ba da me, ka kiyaye ka ba da jini, ku ringa kiyayewa, sai kai tafiyar ka Maka kullum a can za ka kwana, da safe ka zo ka jifa, ka ƙara koma Maka, da safe ka zo ka jifa. Ana ganewa, ba za a ce aikin hajjin ka bai wai ka ba da jini. In baka ba da jini ba aikin hajjin ka yana walagigi, ko a ce ya lalace din. An kiyaye da kyau ko? To jabarahu sai ka dora shi bidamin da jini, yasa ka je ka kwance ka a can, a can ake kwana. Idan an tashi sai na biyar, gashi nan wajibi na biyar, ramil jimari murattaban, jifan waɗannan duwar watsu. Ba a cewa jifan shaidan, jifan duwar watsu, baka ji an ce nan jifan shaidan ba yi, jifan duwar watsu murattaban a jere a waɗannan kwanakin tun daga 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, in za ka kai kwana 3 ɗin nan, to jifan wannan duwatsun bayan rana ta gushe, kar ka yadda ka ringa tafiya da sassafe, wanda ka bari in ma ka kai dare ba matsala ba ne, sai rana ta gushe. Ina fata an gane. Yasa an kana da hikima ma da sassafen yi tafiyar ka sai ka tafi masallacin Masjid da Khaifu Minan, sai ka ringa sallah azhar a nan. An gane, sai dai ba lalle ne ka ringa gane shi ba, saboda baya ɓangaren yan Afirka, yana ɓangaren yan masharika. Sai yasa ba kowa ne yake sanin inda yake ba. Ina fata an gane. Amma idan ka je kana gama jifa can na ƙarshe, akwai hanyar da za ka ga an nuna ta inda nan ne inda farare suke bi in za su koma tantunsu. To.
To in ka bi nan wajen za ka ga masjid Khaifi Minan bayi da nisa, yana santar ainihin jamra ta biyu, ba ta ɗaya ba, jamra ta biyu, yana daidai santarta. An gane, Masjid Khaifi ake ce mar, Masjidil Khaifi, ko ka ce Khaifi Minan. An rubuce ma za ga an sa annabawa 70 ne suka yi sallah a wajen. Annabi ma a nan yayi kamfin da ya je Mina. Da ya je Mina yanzu cikin Mina ne. Da ya je Mina yanzu ba ko ina ake ma tanti ba. Mu ba yanzu da tantunan mu yan Afirka da tantunan yan Masharika, to sun bambanta hanyoyin mu daban. Duk wani dan gabas in dai fari ne daga gabas yake, akwai tantin su ɓangaren su daban. Mu kuma yan Afirka ake kiran mu. Ko da kaga fari a cikin mu dan Afirka ne, su kuma ga hanyar su daban. Dan Allah ana gane irin Misrawa, dan yan Afirka ne, mutumin Misra dan Afirka ne, amma ya fari ne, suna nan fararen da yawa. Dan Allah ana gane, amma yan Afirka ne, to hanyar su daban. To in kana son ka je masjid da Haifi Minan, in ka bi ta nan, wai dan nuna ma ne, in ba ka ba a hanyar ka ba za ka taba ganin sa ba. An gane, har ka gama aikin haka ba. Amma in ka bi nan, kana gama inda ka ga suna bi fararen nan suna komawa tantin sosai, ka bi su. Kana bin su, yana nan hannunka na dama akan hanya, kuma ba nisa, kana fara tafiyar za ka gan shi. A nan annabi ya kamfin ya zauna shi har ya gama aikin hajjinsa. An gane ko, da ya gama sannan ya tafi. Don haka shi yana kusa da wajen ma. Kai ko yanzu daga inda kake malai ka yi tafiya jawur. Ina fata an gane. Dan ina jin mu muna cikin ainihin wato ma ainihin lamba ko ta ɗaya ne, ni mu ne ma da yake ainihin international ne aka ajiye mu a lamba ta 4. Amma ka san guda 7 ne abubuwan duwatsun waɗannan abubuwan sun yi sanda-sanda, rukuni-rukuni. Inda za ka je ka sayi rago nan ne farkon Mina, inda ake zuwa a sayi raguna, ina fata an gane, nan ne farkon Mina. To daga nan suka sa lamba ta 1. An gane, za ka ga katon sanda sun sa lamba 1. Ina fata an gane. To tun daga nan haƙi zuwa lamba na 7 shine inda za ka je inda ake jifa. Ina fata an gane. To haka daga duk inda aka ajiye ka, in daga lamba ta 4 aka ajiye ka, ya gaba za ka yi ko ya ga ya dan fa sauƙi. An gane, fiye da wanda aka ajiye a lamba na 6. Su ne yan gata. Daga nan kawai matsa za su yi, sai su yi, sai su je su karasa. Sai aka ajiye ka a lamba ta 1. Malam, tafiyar za ta daga nan zuwa Na'ibawa kofi. Allah za ta daga nan zuwa Na'ibawa. Daga inda za a ajiye ka ce kafin ka je inda jifa yake, duk ko mina ce. Ina fata an gane. To ina son nuna ma farkon Mina inda majazara take, mayanka. To ƙarshen Mina shine inda wajen jifa yake. Dan Allah ana ganewa da kyau ko. To idan ka tafi daga inda aka ajiye ka dai, ina fata an gane, za ku yi gaba ne. To in kuka yi gaban nan, kuna zuwa akwai jamara ta farko, ita ake fara jifa, 7 za a yi. Shine ma'ana da yake cewa murattaban, ba ka tsallake ka tafi ba, ran sallah ne za ka tsallake ta 1, ka tsallake ta 2, ka tafi ta 3. An sauƙaƙe ma, saboda ka san ranar wahala ne, yasa aka sauƙaƙe. Ran sallah a ringa kiyayewa. Ta ƙarshe za a jefa, sai a danna a tafi a yi maka. Ranar 1 ga wata, ba shine 1 ga sallah ba ko? To shine ramil jimar murattaban, wajibi ne, a jera ake yi. Ta farkon nan kana zuwa kana gangarawa wajen, za a ganta daman ga ta nan ta farko. Ina fata an gane. To a nan za ka tsaya, ko ina ka iya tsayawa ka kalle ta, don akwai inda ta nan ne, akwai ta nan, akwai ta nan, akwai ta nan. Duk da yanzu alhamdulillah an ƙara ta ba. An gane, inda dutse ne an ƙara shi, an kewaye shi, za ka iya samu ka kai kusa, an fi so ka ɗan matsa inda in kai jifan abin zai rinka dukan garin yana faɗawa nan. In ka ga bai doka ba ya dawo ma, sai ka sake. Sai yasa tun daga Mina sai ka ɗebi duwatsunka da ka san bakwai bakwai guda 3, nawa kenan? 21 ko? To ɗebi 30 ko ɗebi 35. Saboda duk wanda ya lalace ka kana da safa yadda zaka canza. Haka ake, kar ka ɗau iya wannan, kar ka je wajen ka ce zaka sunkuya ka ɗauka, sai su dandanne ka wata kila. Yasa ba a ɗauka wajen, amma a wajen ma zaka yi tsinta waɗanda duk suka zozzobo, ba laifi ba ne in ji malamai. Dan Allah ana ganewa. Amma tun daga can sai ka samu ƴan roba ka ta ruwa da muke sha, ƴar karama, sai ka zuba a ciki ka dan rige ta, wacce ka iya sa ta a jihu ma ko ka riƙe ta a hannunka. In ka je ka zazzago guda 7, ko ba haka ba ne, ka rufe ta guda 7 nan ga sa a hannunka, sai ka ce bismillah Allahu akbar, ko kuma ba a ce bismillah in ji wasu, Allahu akbar, sai ka wurga, sai ga ta daki wannan abin ta fada, Allahu akbar, sai ka ƙara duba. Amma fa za ka kulla niyyar zan yi jifa, duk ba na ga muku wannan ibadu ba ne, tunda ibada ne za ka kulla niyya, Allahu akbar, sai ka ƙara wurgawa, Allahu akbar. In ka gama ba 7 ba, kowanne ka tabbatar sun daki garin nan sun fada, sun daki garin nan sun fada, sun in ka ga ɗaya bata daka ba, ta bata kai ba, kaga ka canza ka ƙara ɗauko ɗaya, sai za ka ce ka tafi da safaya. Kana gamawa sai ka nemi fili a wajen inda jama'a ba za su rinka ture ka ba, ba wa jifa kake ba, sai ka matsa wajen gaba ɗaya sun rufe shi. Malam an ci gaba yanzu, ba rana ko kaɗan.
Na fata an gane, an rufe shi gaba ɗaya wajen sun maddakin, tunda an yi ainihin sama ma da sama ta ɗaya da sama ta biyu, duk an yi inda duk za ku yi zuwa ku yi jifa. Ina fata an gane. To idan ka gama ya ka matsa jikin garu daga nan sai ka kalli alƙibla, za ga sun ce ma ilal ka'abati, duk sun yi santa da aro, sun yi ero aro ake ce mar kifiya da za su nuna ma nan ce ka'aba. To daidai ka'aban nan za ka fuskanta ka raga hannu ka addu'a. Ba kallon jamara ake ayi addu'a ba, a rinka kiyayewa. An gane, misali jamara ce yanzu a nan haka, na kalle ta nan haka, ko zan iya zama ta nan nake kalla nake jifa, zai yi wa wani can ya tsaya yake jifa, wani can ya tsaya yake jifa. Yanzu na gama jifa ko sai in dawo sai in matsa can haka, ga waje can garu ne ba kowa. An gane, dan in ka ce zaka tsaya nan ma askara za su hana ka, dan cakudi za ka sa wa jama'a a cinkoso, ya ka fita can fili inda ba wanda zai dame ka, ka makale jikin garin, sai ka ga ina ne inda aka yi santa aka ce Ka'aba, ba mamaki haka akai. Ina fata an gane. To sai ka matsa can sai ka raga hannunka, annabi ya daɗe a wajen yana addu'a. Addu'a duk abin da Allah ya hore ma ita zaka yi. Yanzu irin jawami'ud du'a idan nan da na koya muku ko, ka zaɓi addu'o'i a ciki da dama, ka ɗaga hannunka kai ta gaya wa Allah bukatunka. Mahalli ne na karɓa addu'a, ba dutsen ake kallo ba. Dan Allah kuna ganewa. Daga nan ka gama ya kai gaba, bayan ka yi addu'ar sai ka je na biyu, shi ma na biyun sai ka juya ka jefar, ka jefar yadda na ga Allahu akbar, ka gama, ka gama, shi ma ya ka ƙara matsawa ka samu fili fetal sosai inda ba ruwanka da nan ɗin, shi ma ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Annabi ya daɗe a wajen kamar an karanta bakara, daɗe wanda yana addu'a. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce kamar an yi daɗewar kamar an karanta suratu Baqara. Sannan daga nan sai ka tafi na nawa? Na uku. Na uku in ka jefa ba a yin addu'a. Ina fata ka ce Allahu akbar, Allah kana gamawa kawai sai ka shige. To kana shige ga hanyar mu da za a ce ma dan ga ta inda muke shigowa, ga ta inda za ka bi can haka kuma ka koma. Dan ya an yi ba ita inda in ka dawo ka ce za ka koma ta nan, ka san ta nan ake haɗuwa sai a ce za a samu damar mutuwa. Ina fata an gane, inda aka taho to ba halin ka koma ta nan, akwai ta inda za ka koma tantinka. Su ma haka fararen nan ta inda suka shigo nan wajen akwai ta inda za su bi can wajen sai su koma tantinsu. Haka aka tsara, wannan yayi kyau. An gane, Allah ya saka masa da alheri. To shikenan fa, wannan shine ramyil jimar murattaban. In baka yi ajere bai kai taba karfa can ƙarshe, sannan ka dawo ka ce za ka yi ta biyu, kai ka bata, ba kai sunna ba. Amma dai ni ba zan ce bai ba, ina fata an gane, amma dai ba kai sunna ba. An gane, a jere ake yi. To yin wannan in ba kai wannan jifa ba, ina fata an gane, to baka da aikin haji. Ai ma'ana jabarahu bi damin, dan wajibi ne. An gane, sai dai in rarrauna ne kai, an ce ka iya wakilta wani ya je ya ma. Kamar tsohuwa ce babarka, sai ka je kai mata. Dattijo ne a aikin hajjin ma gaba da ake ɗaukar nauyi a wani, balantana irin wannan abubuwan, sai ka sa wani ya je ya ma an ka san ba za ka iya ba. Na shida, alhalqu aw taqsiru, aski ko kuma saisaye, shi ma wajibi ne, yana daga cikin wajibai. Ina fatan an gane. Amma alhalqu afdalu, aski shi yafi ga wanda ya je aikin hajji tamattu'i. Idan umra ce daman kawai, to kaga ita daman ba zuwa jifa, ita an fi son a aski kai tsaye. Amma idan aikin hajji tamattu'i ne, sanda kai umrarka ba za ka yi aski ba, to ka kai aski sai kai dan saisaye, tunda aikin hajji ka zo yi. Kana sauke umrarka ka je a dan daddatse ma gashinka. Ran da ka kulla ne aikin hajji 8 ga wata, kana gama aikin hajjin ka kai aski. Ina fata an gane, haka aka fi so. An gane, in ko umra ce kai tsaye daman kai, kaga ita wannan daman ba wani sai ai ma aski dan shi yafi. Saboda annabi ya ce Allahumma irhamil mukhalliqina, Allah kai rahama ga masu aski. Sai suka ce ya annabin Allah, hadda masu saisaye? Qala, shi da ya ce Allahumma irhamil mukhalliqina, Allah kai rahama ga masu aski. Ya annabin Allah, hadda masu saisaye? Sai ana uku sai annabi ya ce wal muqassirina din, hadda masu saisaye. Shi yasa aka ce ma alhalqu aw at-taqsiru, kai aski ko kai saisaye. Mata za su tattare gashinsu ne gaba ɗaya. Aka ce ya saka dan kimanin girman yatsa nan, kan dan yatsan nan nawa, sai su sa scissors, an gane, a sa almakashi sai su datse, sai su sa wata taimusu, haka ake yi. Shine su saisayen su. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Na bakwai, dawaful wada'i, dawafin bankwana, shi ma wajibi ne, in baka bar ba ya ka ba da jini. Wajibi ne shi kuma sai ranar da aka gama aikin haji tsaf, ran da za ku taho sai kun zuba kayan kuma, ko kuma kun fito da su kun ajiye su, an gane, kuna zuwa ɗauka za ku yi kusa a mota, to sai ka tafi ka je ka dawafin ban kwana. Ka'aba ake zuwa dawafi da kasan da ake dawafi aka za je a yi guda bakwai nan, a yi raka'a biyu ta da ake ce mata raka'atai tawafi, an gama kenan. Kuna fitowa so ake kuna zuwa ɗauko kayan ku za ku kusa a mota. In ku aka tafi kai kasuwanci, kai wata sabgogi, aka samu awa ɗaya, aka daɗe, aka ce sai ka canja, sai ka ƙare. An ba ya zama shine ƙarshen akhiru ahadika bil baiti.
Ƙarshen rabuwarka da ɗakin Allah kawai, kana fitowa ba inda za ka shiga illa motar ka, sai ku tafi Jidda, shikenan an gama. An gane wannan ɗawafin in baka bai ka ba da jini, a rinka kula. An gane mai haila ce aka yi mata ruhusa kaɗai, to ita kuma wannan ba matsala. Dama yasa aka gano wajibi ne, tunda aka ce an mata ruhusa, a nan aka gano ma wajibi ne. Mai haila idan tana haila kanku takura kanku, ita ya sarai a kanta, kuma kanta ce za ta je ta yi, ta saba wa Allah. Ba a shiga ɗakin Allah mai alfarma tana haila. An ƙyale kyau ko an sabaka muku ɗawafin ifada ne, in bata bai kun zauna har tsawon kwanakin da za ta gama jinin haila ta yi, sai dai in yayi tsawo kuma, to kuma da wahala a ce su fita kwana 7. Mafi yawan al'adar mata kwana 7 ne, wacce kaga ta yi kwana 15 kalilan ne a duniya, tsirari ne a duniya masu kaiwa kwana 10. Mafi yawan mata kwana 7 suke yi, amma kwana 1 kwana 2 ta gama, kwana 3 ta gama, mafi yawan kwana 7 sai ku zauna kwana 7. To ita wannan ma ana iya zuwa a gaya wa ejen ɗinku, to fa ni ga wacce in ma jibi za ku tafi, sai a janye ainihin tafiyar taku, sai a ɗaga ta a tura ta gaba. Ina fata an gane dawafin fa ifada shi na rukuni ne, ba mun yi shi ba a cikin arkanu, amma dawafin wada'i ba a irin wannan jan. Tana haila shikenan, ku maza ku je ku yi, ku zo ku tattara ku tawo, an gama. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, sai mu tashi addabi sabi'i sadisi sunan alhajjin Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta.